Jama ka kwahili. Wasa da dariya. Wasa da dariya. Wasa da dariya. ‘Yan makiɗa na zamani. ‘Yan makiɗa na zamani. ‘Yan makiɗa na yamma ne. ‘Yan makiɗa na nan gabas. ‘Yan makiɗa na nan kudu. ‘Yan makiɗa na nan Hausa. Ƙarya sai ta canya addini. Shaku. Mun zo kiɗi Sakkwato, ‘yan ƙungiya sun ka cuce mu. Allah isan majango. Sun ba shi kwakwaleta, sun kace salula ya ci ɗan maza. A faɗa muku ƙungiya Abuja, ba haka ne aje da ku ba. Ba haka ne aje da ku ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya kawo ni yau, Allah ya kani garin Kaduna. Ni Musbahu Kano YouTube, gashi Allah ya kani garin Kaduna, na shigo gidan damben Kaduna. To, masu kallon mu, za mu ɗan tattauna da masanin dambe, waɗanda suka san dambe. Sunan ban Allah.
Alama ta.
Bala Maja daga jihar Kaduna, kamar yadda kuka sani. Wato su Allah ya kaddara tintintintini wanda kuka wani in ya gan shi ya san fuskar, wani kuma yana jin sunan amma bai san shi a fuska ba. Saboda haka yanzu za mu ɗan tattauna da shi, za mu yi hira kamar ta minti 3 haka zuwa 4 a wannan gari na Kaduna. To, Malam Bala, da Allah tambayar da nake so in yi akan harkar damba ne nake so in ma tambaya. Wato a yanzu a wannan kadamin da muke ciki, dambe yanzu yana ɗaukar wani salo ba kamar a baya ba. Yaya kake ganin wannan salon zai haifar da wasan gargajiya a Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Bala Madaga, Tudun Wada ta Kaduna.
Na'am.
To, ga dai yanda dambe ya zo ya koma yanzu.
Na'am.
Dambe ya koma yanzu sai dai a haɗa mutum ɗaya da mutum ɗaya a ba su moto.
Na'am.
To wannan fa babban fa ƙalubale ne da ƙungiyar dambe.
Na'am.
Saboda ba wai an samu ci gaba ba ne, an samu ci baya ne.
Na'am.
Saboda duk motar da za a sa yanzu kowane ɗan dambe zai ga gwara kawai a sa mai da shi da abokin damben shi a taka dambe.
Na'am. To, Malam Bala, abin da zan ƙara ce a kai, su kana ganin cewa su 'yan damben ba za su ga kamar wani lokaci ne ya zo na samun kuɗinsu ne ya zo ba a haka?
Eh to, yanzu su 'yan damben da suke tashe yanzu suna ga Ali Zuma kawai duk duniya ba su da wani masoyi wanda ya wuce Ali Zuma, saboda ya kawo musu ci gaba na dambe tsakaninka da opponent match ɗinka bugu ɗaya ne a baka moto. To amma kamar mu sauran ƙungiyoyi wanda muke Najeriya, mu kaga a ce mu da muke dambe ba dare ba rana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba dare ba rana dambe, mu ba riba ba ne a gare mu mu kawo moto a ce mun sa ta bugu ɗaya.
Na'am.
Zai zama babban ƙalubale a gare mu mu ƙungiya.
Na'am.
Tunda yanzu dambe da kake ganin shi, in ka sa moto kana so ka fita ne, ba kana so ka faɗi ba ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma ita rayuwa ana yin duk abin da ka sani don riba ne, ba ana yi don ka faɗi ba ne.
Na'am. To, Malam Bala, yanzu kana ganin cewar su haka shi wancan wanda ya fara sa wannan motar a haka yana ganin shi kamar ci gaba ne a tare da shi, yana ganin cewa kamar ya kawo muku wani abu wanda za ku koya kuma ku yi, ya kawo kamar sabon salo. Wato kana ganin a haka idan aka ce za a yi damben na gargajiya na Najeriya zai samu naƙasu? Ko yaya?
Yanzu Abin da yake faruwa, ba zan ɓoye maka komai ba.
Na'am.
Duk wata ƙungiya ta Najeriya, dai mai ƙungiyar dambe ne, sai dai ya ki fitowa fili ya gaya ma Ali Zuma gaskiya. Haushin Ali Zuma yake ji. Saboda akan ya jiƙa musu aiki. Saboda yanzu kamar damben da ake yi, wanda kamar yanzu wanda ya fi kowa sa moto a Najeriya, kamar shi ɗan Liti, ƙungiya ta Kano kenan, ciyama. Kaga ai shi yana sa moto ne a sa kusan mutane 60 50 da wani abu a zo a buga dambe. To yau an wayi gari mutum ɗaya kawai ya sa damben moto. An yi kiran ɗaya kwala. Kaga ba a maganan wancan abin da aka yi ba yake.
Gaskiya ne.
Sai dai abin da za a yi shi a gaba.
Gaskiya ne.
Kuma ƙungiya ƙungiya da kake gani, kowa da irin wannan ɗin shi, ƙarfin shi.
To yanzu kamar ku ƙungiyar ku ta Kaduna, shi wancan abin da aka riga aka yi shi a Abuja, ko in ce ake yi yanzu, ku kuna da sha'awar kuma ku yi wannan abu, ko kuma akwai wata hikima ku kuma da kuka bullo da ita wacce kuke ganin kuma ita ce solution wacce za ku bi ta dalilin wannan damben mota da ake yi?
Yanzu bari in gaya maka wani abu guda ɗaya wanda baka sani ba. Duk wanda zai ce maka zai sa damba a jihar Kaduna, ya ce ma zai sa moto, ki faɗe kwala, ya ma ƙarya. Saboda ba don komai ba, yanayin shiga kallon damban jihar Kaduna za ka duba. Mu Kaduna kowa ya zo kallon damba zai nuna ma ya isa. Ka gane? Amma ko shi Ali Zuma, soja ma biyan gidan dambe yake yi, polis ma biyan gidan dambe yake yi, sannan yaran da ake ganin sun isa na Abuja su ma biyan gidan dambe suke yi. To mu ko nan dole wane yana cin albarkacin wane, wane za ka ba shi na wane. Kuma mu nan soja baya biya, polis baya biya.
To
ba za ka ɗauko moto ka sa su kuɗin guda ka ce bugu ɗaya.
To Malam Bala, kana ganin babu wata hikima kuma da za ku yi wanda za a iya cewa wa'annan wa'anda ba sa biya dan a dinga samu ana biya 'yan dambe su ma ku dawo a ce yau gashi za su dinga biya?
To yanzu kaga dai baka taɓa haɗa Abuja da garin Kaduna. Garin Abuja damban safa kawai ne Ali Zuma yake gidan gaba a mutane. Amma in ka je da yamma gidan shi, sai ka tausaya ma gidan shi. Kuma in ka kula, damban da ake na mota ki faɗe kwanan da safe ake yin shi, ba wai da yamma ba. Mu kuma inda auren ƙungiyoyi suke amfana, damban yamma ake amfana a kowane gidan damba da ka sani. Shi yanzu Ali Zuma mai gidan damban Abuja, duk inda ka sani ana dambe a Najeriya, idan dai damban safe ne, ba kamar Ali Zuma. Dole sai ka yi da shi.
To Malam Bala, yanzu a kadamin da ake ciki yanzu, akwai wata shawara wacce za ka iya bawa shi wancan wanda a hangen ku ku sauran ƙungiyoyi kuke ganin za a lalata harkar? Ba wata shawara wacce za ka iya bashi a kai?
To ai duk shawarar da zaka ba Ali Zuma yanzu aikin gama ya riga ya gama. Shi ya san daɗin abu. Yan damba sun san daɗin abu. Yanzu a motocin da Ali Zuma yake sawa, duka motocin da yake sawa ba ta wuce motar miliyan 1 ba. Amma zai yi cinikin naira miliyan 2.500. Kaga miliyan 2.500 riba ce a wurin shi. To babban dai abin da namu ce ma kawai 'yan dambe su ne yanzu su zo a haɗa kai, a zo a ci da damba gaba. Kaga yanzu ga damban Invicta a nan jihar Kaduna ana yin shi. Amma a gabana wani ɗan dambe yake cewa su fa yanzu sun daina yin wahala, in za a sa musu moto ki faɗe kwala kawai a sa musu moto ki faɗe kwala, su ba wani wahala da za su yi, an riga an buɗe musu ido. A sa musu dambe kawai mutum ɗaya, ba a sa musu gayya da yawa ba, wane ya buge wane, wane ya buge wane.
To Malam Bala, yanzu misali, yanzu ya kake gani su 'yan damban da an riga an saba musu da wannan, kana ganin cewa idan kun kirawo su dambe kamar yadda kuka saba sa mota a yi wani lokaci, kana ganin ya kake ganin yiwuwar zuwan su?
To yanzu ma kawai bari in maka explaining da wani abu guda. A garin Kaduna yanzu ana damban miliyan 1. Ana damban miliyan 1. Babban gwanin da ake so yanzu, Bahagon 'Yan Sanda, yana garin nan. Ebola na garin nan. Garkuwancin da bai garin nan. Ba kuɗin da ba a tura ma garkuwancin da ba a kan ya zo Kaduna. Ya ki zuwa Kaduna.
Ba masu gidan da ba a haɗa shi da shi ba don ya zo Kaduna. Ba kuɗin motar da ba a tura mai ba, an tura mai, ya cinye, ya ƙi zuwa.
To Malam Bala, kake ganin wata matsala ce kake tunanin ta hana shi zuwa Kaduna nan?
To gaskiya mu abin da za mu ce mai yanzu Gurmaɗa su ne aka san 'ya'yan gado. Amma gaskiya yanzu garkuwan Cindo ya ja musu. Garkuwan Cindo ya ja musu, ana tunanin ma yanzu tsoro ne ya hana shi zuwa jihar Kaduna. Kuma ba ƙarya ba ne, tsoro ne ya hana shi zuwa Kaduna. Ni mai magana ina da fahimta da garkuwan Cindo, yaro na ne, kuma ni na san yadda nake yi da shi, ya sani na sani. Ko lokacin da aka tashi fitina da shi, ake cewa za a mai wulaƙanci, ni na kama hannun shi na fita da shi a gidan damben nan. Amma shi yana fakewa da 'yan Kaduna sun ce za su mai wulaƙanci.
To Malam Bala, kana ganin kuma ba hakan ba ne, yana tunanin wannan abin za a yi masa ya hana shi zuwa?
Gaskiya ba wannan abun ba ne, tsoro ne kawai. Saboda ya zo Kaduna an bige shi yau, an bige shi, an bige shi yau, an bige shi gobe, an bige shi jibi. Kisa uku aka mai a lokaci ɗaya. Shi yasa Kaduna ta fitan mai a rai.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke saurare, muna hira da Bala a nan garin Kaduna, wato su ne masu gidan damben Kaduna. Kamar yadda kuka gani, Musbahu Kano, Allah ya kani garin Kaduna. Kuma saboda haka insha Allah rabi shi wannan gwani da aka gayyata ake ganin bai zo ba, shi kuma zan bi zan tattaki in je har inda yake. In Allah ya soya da shi ma za mu same shi mu ji ta bakin nasa abin da ya.